Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah masu tsarki, mafi kyawun sunaye, muke faɗin ma'anarsu da fassararsu da abin da suka ƙunsa, kuma da yadda ake bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na takwas, kuma za mu ci gaba da magana game da sunan Allah Ar-Rabbu. A shiri na bakwai mun fara da Ar-Rabbu, kuma mun ce Ar-Rabbu yana nufin Ubangiji da Hausa, yana nufin mai reno, kuma ma'ana ta ta ƙunsu ga wanda ya halicce mu, ya azzita mu, yake jujjuya lamuran mu yadda ya ga dama. Ya mu zo duniya lokacin da shi ya ga dama, ba lokacin da mu muka ga dama ba. Mu bar duniya lokacin da shi ya ga dama, ba mu muka ga dama ba. Wannan ya nuna cikakken mulki, cewa mamallakin mu ne. A yau za mu yi magana game da abubuwa guda biyu kasan suna Ar-Rabbu. Na farko za mu yi magana game da kasuwar rububiyya, zama ne Ubangiji ya kasu kashi nawa, ya ka zama ne rububiyya ce ta kasu kashi nawa ga bayi. Sannan mu yi magana game da wata magana da Ibn Jarir Tabari ya yi game da suna Allah Ar-Rabbu. Rububiyya, kamar yadda malamai suke cewa, ta kasu kashi biyu. Rububiyya ta farko wadda ta haɗe dukkanin talikai. Allah shine Ubangiji mai azzitawa, mai bada lafiya na dukkanin talikai. Don shi Allah ke ce mana, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka tambayi mushrikan Makka wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ya halicci sama da ƙasa. Wata rububiyya ta haɗe, wa huwa rabbu kulli shay'in, shine ubangijin komai. Shi yabba musulmi rayuwa, shi yabba kafiri rayuwa, shi yabba musulmi dukiya, shi yabba kafiri dukiya. Shi ƙasar rububiyya ta kafiri yake shaƙa, ƙasan shi musulmi yake shaƙa. Watan Ubangiji ne mai renon dukkan komai ne. Shi ya reni mutane, shi ya reni dabbobi, shi ya reni ƙwari, shi ya reni musulmi, shi ya reni kafirai. Kowa da yake kai da kawo, yake juyawa cikin rububiyar Ubangiji, ƙasar renon Ubangiji ne. Ubangiji shi yake bashi abin da yake bashi. Wannan shine rububiyya. Amma akwai rububiyya khassa, keɓance ga muminai. Allah ce wa ana rabbukum fa'budun, ni ne Ubangijinku, to haka ku bauta mini. Bayan ya ce wa huwa rabbu kulli shay, shine ubangijin dukkan komai, nan kuma ya ce wa ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, fa'buduni, don haka ku bauta min. Don haka wanda ya bauta ma Allah, kowa ya yi ikirari da rububiyar Allah, duk bancin waɗanda ke cewa babu Allah yau, duk waɗanda suka yadda, irin mushrikan Makka, irin waɗanda an Nasara, irin waɗanda an Yahudu, irin waɗanda kowa ya yadda da rububiyar Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa halicci sama da ƙasa, za su ce Allah. In ka tambaye su man nazala minas sama'i ma'an, za su ce Allah. In ka tambaye su man khalaqahum, za su ce Allah. In wa halicce su, za su ce Allah. Amma kuma rububiyya ta yi wadda muminai ɗaya suka yadda da ita, shine wanda suka bauta mai. Don shi yake amfani da rububiyya akan uluhiyya, ya ce wa ana rabbukum, ni ne Ubangijinku, to in kun yadda da haka, to fa abudun, ku bauta mini, domin ni cincinta a bauta ma. Ibn Jarir Tabari ya ce a sunan Arabbu, a Larabawa kafin zuwan Musulunci suna amfani da shi ga abubuwa guda uku. Na farko, as-sayyidul muta, shugaba wanda ake wa ɗa'a, ana ce mai rabbu kafin zuwan Musulunci. Na biyu, ar-rajulul muslih, mutum da ke gyara lamari, an gaba da wancan ya zo ya yi sulhu, in lamarin mutane kaza ya lalace su je inda shike a gyara musu ruwa, a gyara musu gona, a gyara musu abinci. Na uku, almaliku, mai mallaka abu, a ce mai rabbul baiti, ubangijin gida. To wannan duk siffofi ne da suka haɗu ga Allah. Na farko shine as-sayyid, Allah shine shugaban kowa. Allah shine shugaban kowa, kuma shi kowa ke wa da'a, ɗau'an wa karhan, da wanda suke yi don son ransu da wanda suke yi a tilas, duk Allah ake wa. Tatafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi. Duk abinda a sama da ƙasa, inuwa tai tana kai da kawo ga, tana sujuda ga Allah, ko ya so ko kai ya so. Don haka shine as-sayyidul muta'u. Allah shine shugaba wanda ake wa da'a. Lokacin da ya ga dama ka zo duniya, lokacin zaka zo, ko ka shirya ko baka shirya ba. Lokacin da ya ce ka bar duniya, zaka batta, ko ka shirya ko baka shirya ba. Na biyu, ana ce ma as-sayyid kafin zuwan Musulunci ar-rajulul muslih, Mutum wanda yake gyara lamuran mutane. To Allah shi yake gyara lamuran mutane, shi yake ba mara lafiya lafiya, ya ba wanda baya da abin da yake buƙata, ya baiwa wanda bai da haihuwa haihuwa, ya baiwa wanda shine shi yake wannan. Na uku ana cewa Almaliku, mamallaki. To Allah shine ya mallaki komai. Don haka wannan siffofin gaba ɗaya sun takaitu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi kaɗai yake da su duka. Wannan kaɗan daga cikin sunan Allah Ar-Rabbu kenan. A shiri na gaba za mu shiga sunan Allah Ar-Rahman. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, shafe cikin littafan mu. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.